Tasha ce tamkar da dubu wajen zakulo muku zafafan littattafanmu na Hausa na shahararrun marubuta.
Babu shakka, madalla da Bakan Gizo TV, fitacciyar tashar YouTube channel, tasha ɗaya tamkar da dubu wajen zaƙulo muku littattafan soyayya, madarta, zamantakewar iyali da kuma abubuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum.
Ku dai kasance da shahararriyar YouTube channel ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV, inda za ku samu lodin jerin gwanon shahararren littattafanmu na Hausa waɗanda suka yi fice arewacin Najeriya da ba su da na biyu, ƙarƙashin jagorancin Alhaji Adamu Ibrahim da tawagarsa. Kada dai ku manta da abubuwa masu mahimmanci, ku danna subscribe sannan kuma ku ƙara danna alamar ƙararrawa don samun jerin gwanon lodin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, domin kuwa shirye-shiryenmu
maganin hawan jini ne kyauta, cikin faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa.
Daɗi da ɗungushi. Domin ƙara samun zafafan littattafanmu za ku iya lalibanmu ta WhatsApp akan 091 B8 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 54. Ku dai ku haɗu da mu ta WhatsApp don samun littattafanmu cikin sauƙi. Bakan Gizo TV, nishaɗin ku farin cikinmu. Ka koma ka gaya masa ba a ramamin naman da ke cikin mai, domin duk wanda ya kuskura ya sa hannu cikin man sai ya sale masa hannu. Dole kowa ya haƙuri, in an tsame sai a ci. Musin, a yanzu ban damu da aurenka ba. Babban burina ka sauke min aurenka domin in samu damar yin karatuna. In kuma ka ƙi, ina so ka je ka gaya wa abbanka sai na haɗa masters, wato digiri na biyu, zan dawo. Daka wannan shine magana ta ta ƙarshe a gare ka. Kuma bayan haka, abu na ƙarshe, sai na ji hujjar da mahaifinka yake kyamar haɗa zuri'a da ni. Ke Sajida, kin san waye mahaifina? To ki girmama shi, dan ban aure ki ba dan ki wulaƙanta shi. Kuma ki sani shine uban gidan mahaifinki. Balantana ma ki kawo masa raini. Zai fi kyau ku ce abokina ko kuma aminina, don tuni wannan ya shige kuma zama tarihi. In har kana musu, ka je ka tambaye shi waye ni, watakila ya gaya maka. Sannan duk na ji abin da kake faɗa, to ina so in gaya maka, da ɗan mangwaro da ɗan goriba ba gatansa ɗaya ba. Dan shi ɗan mangwaro ana masa shinge har ma da sigadi, shi kuwa ɗan goriba a banza yake a daji, kowa ma ɗiba zai yi. Da haka zan je in samu shi Kabiran in ji hujjarsa ta cewa ba za ka haihu da ‘'yata guda ɗaya tilo ba. Ban ga abin da za ka gaya mata ba. Da haka zo ka fice min daga gida kafin ka haɗu da fushina. Haka Musin ya wani murmushi kana ya ce, Alhaji Nafi'u. Tare suka kalle shi da Sajida, ya kuma yi murmushi ya ce, a'a, ke ba sunansa kenan ba? Na ga duk kun kalle ni cikin mamaki. Fitar mu daga gida na gaya maka Musin. Musin ya yi tsaki ya juya ya fita, zuciyarsa cike da tunanin inda zai ga Abu. Waya sai ji ta yi kuka, ya yi saurin ɗagawa yana ƙarewa lambar kallo, lokaci guda kuma ya danna domin amsawa, ya kuma shiga kogin mamaki domin jin muryar mace, kuma ta yi kiran sunansa. Musin ne ya tambaya wace ce, ta yi dariya kana ta ce, wata ce mai fatan ganin ta zama matarka. Jin wannan kalma ya samu sun yi saurin kashe wayar, don yadda kalmar ta yi masa muni a kunnen shi ya sa ya saurin kashewa, don duk wanda yake son ya zama mallakin shi bai shige Abu ba, don ita ce kawai burinsa a yanzu amma ba wata ba. Haka ya ɗan tsaya yana wani tunani kafin ya ɗan yi gajeren murmushi saboda wani tunani daban, ya nufi hotel ɗin da ya sauka, don ba zai taɓa barin Kano ba sai ya gano inda abinsa take, don haka babu ranar komawa kenan. A ɓangaren Sajida, da haka ta saukar da numfashi bayan fitar Musin, ta matsa hawayen baƙin ciki karo na biyu ya soma gangarowa daga kuncinta. Haka ta dubi Daɗi ido cikin ido cikin muryar kukan daɗi ta ce, dama na gaya maka kamar yadda kake da wata manufa ta ɓoye akan Alhaji Kabiru, shi ma haka ne. Banda haka zai ce wai ba zan haihu da ɗansa ba saboda idansa ya rufe, gani yake yi yafi kowa. Da haka Daɗi, ina so kai min jagora gobe don mai da ni makaranta yi karatu mai yawa, don ne maganin mutane irin Musin har ma da mahaifinsa. Sannan a hankali Daɗi ya horar da wani zazzafan numfashi kana kuma ya ce, Allah ya kai mu gobe, amma wallahi Kabir sai ya san na cika ɗan halak, don dole sai ya gaya min dalilin da ya sa ya kafa sharaɗi a kanki. In kuwa ya kasa gaya min, zan yi maganinsa, don sai na nuna masa kar nake kallonsa, ba wai dishi-dishi ba. Don haka tashi ki je ki kwanta, ki ɗan samu barci, kada wannan hawayen naki ya sanya ki ciwon kai. Maza tashi.
Haka Sajida ta miƙe cikin shagwaɓa ta bar falon, zuciyarta cike da farin cikin amincewar mahaifin nata. Jibi kuwa tuni ta zama ɗaliba, tabbas jama'a sun shiga uku a wajenta, dan sai ta nuna duniya ita fa 'yar gata ce, don haka za ta taka kowa, babba da yaro, ko ya shigo gonarta ko kuma bai shigo ba. Haka ta kwanta tana tunani har barci ya ɗauke ta. Bata tashi ba sai 4 saura, kuma dama bata yi sallar azahar ba ta kwanta. Mai kwance sallar sai ta fara shiga ta yi wanka, ta zo ta shirya ta ci abinci, sannan ta yi sallah ta sanya kaya, ta nufi ɗakin momi ta gaya mata za ta je gidan su Farida. Sannan a hankali mahaifiyarta ta yi murmushi, kana ta ce, "Bebi na, na san kin huce, don na ga kin yi zafi da yawa." Momi ba dole ba, amma yanzu komai ya wuce tunda daɗi ya amince in koma makaranta, ai komai ya riga ya shige. Sai momi ta yi dariya, kana ta ce, "Gaskiya kin yi kyau. Ina za ki je irin wannan kwalliya haka?" Sajida ce ta kalli kanta, sannan ta kalli momi ta ce, "Momi, zan je gidan su Farida don yi mata albashir cewa daɗi ina ya amince zan koma makaranta." Eh, yana da kyau hakan. In kin je ki ce ina gaida ummanta. Da haka Sajida ta ɗauki mukullin mota da ke kan firji ta fice, zuciyarta tas babu damuwa, har ta isa gidan su Farida, inda ta iske ta zaune a harabar gida, hannunta riƙe da waya, fuskar ta babu walwala. Ba ta yi murnar ganin Sajidar ba kamar yadda ta saba. A'a, Aminiya ta, lafiya yau na ga fuskar ki babu wani walwala? Sajida ta faɗi haka lokacin da ta ja kujerar da ke gefenta ta zauna. Ke dai bari Sajida, kifi nake tunanin na kama, amma yana neman sakar min kaya don neman in sake shi ya koma ruwa. To ba sai ki sake shi ba tunda akwai su da yawa, ai ba karewa suke yi ba. Farida ce ta yi tsaki ta kuma ce, "Dama na san sai kin ce haka, amma ina so ki sani duk hadarin da ya saki iska ba lalle ne ya ruwa ba, kuma da wahala ki ga bakin hadari mai ɗauke da zazzafar iska bai saki ruwa ba. Sajida, wani gayi nake so yake neman bani matsala, duk na san duk san da ya gani dole sai ya so ni ko ta halin kaka. Kai, wallahi Farida kin bani haushi. Dan me zaki dora ranki abin da zai sanya jikin ki rama? Waye shi wannan mai ajiyar da har zaki dinga tunaninsa tamkar? Dan Allah ya shiru Sajida, dan duk abin da zaki faɗa in har akan sa ne ba zan ji ba, dan wallahi na riga na yi nisa. Yanzu faɗa min ya da dak ɗin naki da kuma shi kansa Musin ɗin." Kai Farida, kin kama sunan Musin kin riƙe gam tamkar kin taɓa ganin sa, bayan ko a hoto baki san shi ba. In haka ne Sajida, amma zuciyata ta san shi, ta kuma da cewa wata rana za ta gan shi har ma ta zauna da shi. A'a, ban gane nufin ki ba Farida. Sajida ta faɗa ka a daƙile. Za ki gane hakan amma sai nan da wani lokaci. A lokacin kina da masters, kin ga lokacin kina tunanin za ki koma gidansa? A nan ma zan zauna da shi don yi masa jan kunne a kanki. Haka Sajida ta saukar da numfashi ta ce, "Wayo Allah na, kin je da zuciyata na ji ta yi wani irin daram kamar za ta tashi? Don wallahi ban kawo haka zaki ce ba. Ni tsammanin akasin haka zaki faɗa." Kar ki damu. Akwai lokacin da za ta harawar miki wannan maganar da muka yi. Don ke na ga baki da alƙibla a kansa. Kin raba hankalinki gida biyu. Kin kasa ɗaukar ɗaya a cikin biyu. Wato karatu ko kuma aure. Ke da kin san baki iya karatu ba sai ki je ki zauna a gidan aure. Wata rana ya auro wacce zai mata mukami a kamfanin su. Ke kuwa kina nan kina hamma a gida. Kin zama full housewife. Just look at you. You are such a full housewife. Your concern is all about the kitchen. Ko da yake yanzu ai na riga na canza ra'ayinki. Sajida ta wa Farida ƙuri tana kallanta ta ja tsaki ta ce, "To ake ma kin san babu makawa sai na yi karatu, kuma Musin ya amince. Ya ce daga yanzu in shekara 1000 ma ina karatu. Ba shi da asara ko riba." To ke ko me kika ce? Cewa ne babu fashi, yanzu haka gobe zan je interview dan na ɗauki abin da gaggawa. Taɓa baki Farida ta yi ba tare ta ce kanzil ba, ta miƙe tana duba agogon da ke hannunta, kana ta magantu. Ya kamata a shiga daga ciki, na san momi tana canza wani tana kira na. Ita ma Sajida ba tare da ta nuna alamun damuwa a fuskarta ba ta miƙe. Oke, ba matsala, yanzu sai yaushe? Farida ta yi mata wani kallo dan ji take kamar ta rufe ta da duka. Sai mun yi waya. Bata kuma cewa komai ba ta juya ta shige ciki. Sajida ta yi murmushi ba tare da ta ji haushi ba, domin duk abin da kake yi dan an yi ma babu damuwa, kuma ta san sai ta rama, shi yasa bata ji komai ba. Motar ta shiga ta koma gida tana tunanin dalilin da yasa Farida ke mata haka, duk da tana ganin dama ta zo kuma in za ta yi mata uzuri ya kamata ta yi mata afuwa. Haka Sajida ta yi ta tunani don tana tunanin wannan lamari.
Maimakon ta wuce gida, sai ga ta dace ta je don shan ɗan ice cream kuma ta huta sannan ta koma gida. To masu sauraro, ga masu son wasu daga cikin zafafan jerin gwanan littattafai na, ku taɓa ni ta WhatsApp akan wannan lambar 091 B8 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 54, wata kam 091 B8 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 54. Sai na ji ra'ayoyinku, mu haɗu da ku ta WhatsApp. Wannan kenan. Da haka nake cewa ku dakace ni. Barkanmu da dawowa. A ɓangare guda, Abu tana gefe tana share hawaye. Tabbas, ‘ya'yan gata mafiya yawan su ba su da tarbiyya don ba su san ƙimar mutane ba in dai ba irinsu ba. ‘Ya'yan gata. Haka ta ji wasu sabbin hawaye suna biyo kuncinta, don duk inda arziki yake tabbas ya ɗara talauci, kuma tabbas duk wanda ya samu arziki ya samu mabuɗin aljanna, domin da arziki za ka yi sadaka, ka yi zakka, ka ziyarci garin da kowa yake sanya ga yaje, wato garin Makka da Madina. Amma da an samu akasin Allah bai yi ma arziki ba, kowa kallon wulakanci yake ma, kuma kowa haushi kake bashi. Shi yasa a kullum take addu'ar Allah ya wa iyayenta arziki mai amfani. Tabbas jama'a za su ji daɗi don babu bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi, dukkan su jaraba su ake yi, wasu a jarabce su da arziki, wasu kuma a jarabce su da talauci, kamar yadda su aka jarabce su kuma suka gode wa Allah don sun iya talaucinsu. Dama duk wanda ya iya Allahnsa sai ya wanke. Yadda wata mota ta cika mata kunne da nesa ta yi saurin waigawa. Wata irin gajeriyar ƙara ta yi don ganinta a tsakiyar titi, ta ɗaga kai ta dubi mutanen da suka tsaya don gudun kar su buge ta, sai wani murmushin wanda ya sa hawaye ya biyo kuncinta don ayyana cewa ashe tana da daraja, ai dan wasu jama'a daban, duk da wasu da yawa suna ta zaginta, amma masu tausayawa sun fi yawa. Gefe ta koma don su shige, ta kuma tsallakawa. Wani matashi wanda yake ta ba wa mutane haƙuri ya biyo ta cikin tausayawa ya ce, "Ƙanwata, don Allah in babu damuwa ina so in miki wata tambaya." Abu ta yi masa ƙuri tana kallonsa kamar ta yi tafiyar ta, amma wata zuciya ta ce bata san waye shi ba, don haka ta tsaya ta ce, "Babu matsala, ina jin ka, amma don Allah ka ɗan takaita don ina sauri kuma budurwa ce ni, ka bai kamata in tsaya a titi da wani ba." Matashin ya ɗanyi murmushi kana ya ce, "Na gode da sauraro na da kai, kuma ina fatan zan samu amsar da nake son ji." Abu ta kau da kai daga kallon titin da take yi. "In dai na sani zan gaya maka, yawa ƙanwata." Sai Abu ta yi saurin kallonsa a karan farko, ta kuma yi saurin ɗauke kanta, ya ɗanye jim kafin ya ce, "Ke ko ƙanwata, wani irin damuwa ke damu ki haka har kika manta cewa a waje kike, kika hau kan titi duk kina cikin tunani, bayan mace kamar ki bai dace a ce tana tunani irin haka ba." Haka Abu ta ji wasu sabbin hawaye sun kuma ciko idanta don yadda zuciyarta take mata azabar raɗaɗi. "Ya salam ƙanwata, me abin kuka daga tambaya?" "Ka yi haƙuri yayana, don ba tambayar ka bace ta sa ni zub da hawaye, kawai irin yanayin da na samu kaina ne shi yasa kawai da ke." Allahu akubar. Abu sai ta samu kanta a mai gaya wa wannan bawan Allah duk abin da ya faru. Tabbas wannan matashin ya tausaya wa rayuwarta kuma ya yi alkawarin zai taimaka mata iyakar iyawarsa. Tun daga wannan rana ya zama kullum suna tare suna fafutukar ganin iyayen Abu sun fito, suka dinga bin duk ofishin da suka san cewa za a yi musu adalci har Allah ya sa aka fito da su. Amma za a yi shari'a nan da wata 2 masu zuwa, dan Alhaji ya kafi akan cewa dole sai malam ya biya shi kuɗin da yake tuhumarsa da cewa ya sace masa. Alƙali ya ce ya kawo shaidu, kuma dama tun ya samu shaidun bogi. Shi kuwa malam bai da wata shaida sai Allah. Buwa ya gagar misali gagar kwaikwayo, ya dogara da shi, ya san kuma zai isar mishin. Sun yi baƙin cikin ganin yadda aka rushe musu gidansu, duk da Fahad yana ganin duk sanda aka kau da wannan matsalar kuɗinsa, su kuma za su shigar da ƙara akan rushe musu gida da aka yi.
Ba su da yadda suka iya, haka fa ya samu kuɗin da zai biya na makaranta da ɗan mashin ɗin nasa, ya kawo aka siyo bulo aka gina ɗaki ɗaya, aka siyo kwano da sauran aka zagaye gidan. Dan ko ban ɗaki da tsimma aka gewaye dan duk inda naka yake, to fa ya fa haya. Sati 2 da dawowar su baba aka soma nema wa Abu wani gidan inda za ta dinga musu aiki ana biyanta. Dan baba tun da aka sallame shi daga inda yake gadi tsayin shekara 9 bai samu wani aikin ba, sai ma sunci da yake a ofis ɗin mahaifin Sajida, wanda kuma haka ya ja masa wannan matsalar da. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Gamman Jini, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna 'Ya'yan Gata, wanda Jamila Halliru Idris Goron Dutse ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai su following ɗina ta dandalin Instagram ɗina akan Salbas Official, Facebook Real Gaman Jini Fans, ko kuma ta WhatsApp akan 09035